Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka tambaye shi, ayyun nasi khair, a cikin mutane waye mafi alkhairi, waye yafi dacewa, waye rayuwarsa take ɗauke da alkhairi? Kala sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce, man tsala umuruhu wa hasuna amaluhu, wadda rayuwarsa ta yi tsayi, ayyukansa suka kyautata, ya samu nisan kwana, sannan kuma ya dace da ayyuka nagari. Annabi ya ce ba wadda ya kai wannan alkhairi a cikin al'umma. Sai aka sake tambayansa, fa ayyun nasi shar, a cikin mutane waye mafi sharri? Kada sai ya ce, man tsala umruhu wa sa'a amaluhu, wadda rayuwarsa ta yi tsayi amma aikinsa suka munana. Ya samu shekaru amma ya ƙare rayuwar akan munanan ayyuka waɗanda Allah bai yarda da su ba, wadda sabon Allah ne. Wadda ya fi kowa sharri, Annabi ya ce wadda ya samu rayuwa a duniya mai tsayi kuma ayyukansa suka munana. Za a tambaye ka akan rayuwa, za a tambaye ka akan rayuwa. Kar ka ɗauki rayuwarka sakaka, babu wata manufa a ciki. Za a tambaye ka wannan rayuwa da aka baka, wannan rayuwa da ka gudanar da rayuwarka a ciki, shekaru da ka gudanar da rayuwarka, Allah zai tambaye ka, ka mishi bayanin me kai ta yi a rayuwar duniya. Ai ya san me kai, haka ne ko?